والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقراب فريد الدهري على الإطلاق هاتم الأحتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشهي اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله. يومنا داغا na fasalin da zai cika 31 na ganin Sayyidina Rasulullahi ƙuru-ƙuru. Ganin manzala ƙuru-ƙuru, wannan shine daga kenan da za mu shiga cikin babin, wanda duk wanda bai yarda ba to baƙin ciki ne kawai zai ƙaru masa, amma dalilai suna nan. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un yarzuquna bima atahumullahu min fadlihi. Kar ka yi zaton wanda ya mutu ta wajen ɗaukaka kalmar Allah mutacce ne. To wanda abin da ake nufi, kar ka yi zaton wanda ya taimaki manzan Allah, wanda ya taimaki manzan Allah a wajen yaƙi ya mutu mutacce ne. Kar ka yi zaton haka, balle manzan Allah kenan, balle manzan Allah. Domin wancan duk albarkan ana samu daga jikin Annabi Muhammadu ne. Eh, ana samu daga jikin Annabi Muhammadu ne. Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, ya akan maganan Annabi Musa alayhi salatu wassalam, wala takun fi miryati min liqa'i rabbi, wala takun fi miryati min liqa'ihi. Ya Rasulullahi, karkai musu ko kaɗan akan ka gamu da Annabi Musa. Annabi Musa ne. Eh, shi ɗin ne, wala takun fi miryati min liqa'ihi. Annabi Musa ne Allah yake magana. Allah yake mar magana. Annabi Musa kuma ya yi wafati sama da shekara 2,000 da kusan 600 tukuna Annabi Muhammad ya gan shi. In ka ga dama ka ce ya gan shi a sama, in ka ga dama ka ce ya gan shi a ƙasa. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce lokacin da ya tafi Baitul Isra'il, da ya tafi Isra'i, Ya ce ya ga Annabi Ibrahim, ya ga Annabi Musa, ya ga Annabi Isa a Jerusalem, ba a kabari ba, a Jerusalem ya gansu sun yi sallah. Manzala ya ce ya yi sallah da su, Jibril ya ce ya musu sallah su zamo mamushi ya zamo limami. Wannan ido ƙuru-ƙuru ya gan su, ba maganin mafarki ba ne. Saboda haka duk abin da ya zamo mu'ujiza wajen annabi yana zama karama wajen waliyai. Shi manzala kujeransa mu'ujiza ne, saboda shi annabi Muhammadu ya ga Allah, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah. Sannan annabi mu a sahabban manzala ko waliyan sahabban manzala su kuma suna ganin manzala. Saboda haka abin yake tafiya, domin martaban abin biyar shida ne: ƙudura, irhasi, mu'ujiza, karama, isti'ana, istidraji. Wannan haka maratib ɗin kowanne. Ƙudura rabbul izzati ne, irhasi da mu'ujiza annabi ne, karama waliyi yake da shi, isti'ana mutumin kirki da karama da isti'ana duk yana haɗuwa wajen mutumin kirki, istidraji mutumin banza, sihiri kafirci. Wannan maratib, amma kujeran abin guda ɗaya ne. In ya zo jikin wannan sai a ce masa mai sunansa, in ya dawo waje kaza sai a ce mai sunansa, in ya dawo waje kaza sai a ce mai sunansa. Yana tafiya ne da kujera. Amma kuma wannan haka tsarin yadda abin yake kenan. Manzala ana ganin manzala, mutum ya ji ya fahimta ko bai fahimta ba, ana ganin manzala. Eh, rijalun sadaku sun tabbatar da ana ganin manzan Allah cikin mazaje sosai. To, dagar ita ce fi ilamihim, a sanar da duniya, annal auliya wali ya rauna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙazatan, suna ganin manzala ƙuru-ƙuru. Wa annahu sallallahu alaihi wasallama, shi manzala ya hadiru kullu majalisin aw makanin arada. Manzala yana halartan kowane mazauni, kowane guri in yayi nufi, bi jasdihi wa ruhihi, da jikinsa da ruhinsa. Wa annahu yatasarrafu, yana yin tasarrufi, wa yasiru haisu sha'a, ya tafi yadda yake so, fi a qadaril ardi, a cikin yankin ƙasa, fi malakutin, yayi tafiya a cikin malakutin samawati wal ardi. Wa huwa alhalin yadda yake bi hay'ati, da kamaninsa, allati kana alaiha qabla wafati, kamanninsa da yake da shi kafin ya yi wafati, lam ya tabaddal minhu shay, ba wani abin da ya canza shi. Wa annahu mugibun anil absari, shi dai manzalla an ɓata, an ɓoye shi ne, ido ya daina ganinsa. Kama gayyubatul mala'ika, kamar yadda mala'iku suka ɓuya Ma'a kaunihim ahya'an bi ajsadihim, tare da suna nan raye kuma da jikunansu, amma ba a ganin su. To haka aka yi wa manzo Allah. Faiza arada Allah an yarahu abdan, idan Allah yana son bawa ya ga manzo Allah, rafa anhu hijab, sai a rafa anhu alhijaba, sai a ɗauke masa hijabin. Fa yarahu, sai gan shi ala hay'atihi, a kamanninsa, allati kana huwa alaiha, wanda yake kai. Manzo Allah kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa wa fikum rasulullah, wa fikum rasulullah, a cikin ku akwai manzo Allah. Shi magana Allah, maganar Allah ba tana da zamani ba ne, ba tana yankewa ne akwai lokacin da ba ta aiki ba. A'a, magana Allah magana Allah ce. Tun da ya ce wa fikum rasulullah, to fina rasulullahi, sai dai in kai baka sani ba. Eh, magana ɗaya ce, wa fikum rasulullah, a cikinku akwai manzala. To sai ga manzala yana cewa hayati hayrul lakum wa mamati hayrul lakum, rayuwa ta alhairi ne gare ku, bayan na koma ga Allah ma alhairi ne gare ku. Kamar mai tambaya ya tambaya, yaya manzo Allah bayan ka koma ga Allah, mun san dai in kana nan kana nan, in baka nan ɗin kuma ya zai yi ya kasance kana nan? Ya ce tu'radu alayya a'malakum, duk aikin ku na gani. Kaga ina tare da ku kenan, duk aikin ku ina gani. In wajadtu hayran hamidullah, in na ga aikin alhairi sai in gode wa Allah, kun dace. Wai in wajadtu gaira zalika, in na ga wani aikin da baku dace ba, fa astaghfirullah lakum, sai nema muku gafara a wajen Allah. Kenan manzo Allah yana tare da mu ko baya tare? Kaga wa fikum rasulullahi, in annabi baya tare da mu, yaya za a iya yi mana wannan aikin? Ya za a yi? Wannan ɗaya daga ciki kenan. To malamai waɗanda suke ganin manzo Allah bila addin wala hasarin, ba su da adadi, ba su da adadi. Kai dai gidanka ba wuta, idonka ba kwalli, mitarka ba kati, wayarka ba caji, saboda haka ba za ka ji ba, ba za ka gani ba. Amma masu wanda suka haɗa kayan aiki duk full charge, komi akwai shi, ba abin da zai hana su su ga manzala. Hanyar da ake ganin manzala za mu kawo kuma insha Allah. Ga yadda ake ganin manzala. Eh, ana ganin manzala ne a kowane lokaci tunaninka ya zamo yana kan annabi. A kowane lokaci tunaninka ya zamo kana tare da manzala. Shine cinka, shanka, motsinka, dariyanka, kukanka, duk ya zamo a sunnan annabi kake kai. Tarukatinka, sakanatinka, baccinka, komi da komi manzala ne. To wa'innan abubuwan idan ka sa su a cikin kanka, ba ijtihadin kanka ba ne, a ina ya ce rabbaniya azaliya. Bayan ka yi ƙoƙarin aikin ka, domin ba kai kake shigar da aiki cikin jikinka ba, a Allah ne yake yarda ya zaunar da aikin a jikinka.
To daga zaran ka riski kanka daga cikin masu irin wannan hanya, kaga yawan salati, yawan salati wa manzo Allah da'iman kana cikin salati. Dan za mu kai level ɗin akwai wanda in dai za ka yi shekara guda cir kana da tsarki, haramun ba shine a gabanka ba, ba haladu amalan salihan wa akhara sayyi'an ba. A kana da tsarkin gaba, kana da tsarkin ruhi, kana salati wa manzala, ba za ka cika shekara guda ba za ka ga manzala ƙuru-ƙuru. Shi Shehu Usman bin Fodiyo ya yi. Ahmadu Zawawi, Aushan Nawi, duk za mu kawo shi a cikin nan. Shi kuma 50,000 50,000 ake yin salati wa manzala. Shi ma ana yanke hijabi, mutum zai iya ganin manzala shekara ɗaya. Amma ya zamo ka san abin da kake yi cikin abin da na faɗan nan. Akwai wanda 40,000 40,000 yake yi, ba zai wuce shekara ba zai ga manzala ƙuru-ƙuru, saboda shi rashin ganin manzala zunubi ne. Zunubi ne yake takura ka, ba ka iya saduwa da Annabi Muhammadu mubasharatan. Amma idan zunubi ya fita, bainal khabasu wal khaba'isu, ya zamo zuciyarka tana tangaran, kai ba mahasadi ba ne, ba mai hikidu ba ne, ba mai girman kai ba ne, ba mai ujubu ba ne, ba mai riya ba ne, ba mai hasad, gashi nan dai ka tarkata wayannan dukka watsar, ganin manzo Allah a wajenka ya kunu bisuhulati bi Allah subhanahu ta'ala. Wannan hanyoyi ne na faɗa ma ko da ka jaraba ka gani, na faɗa ma ko da ka jaraba ka gani, dan duk wanda ya kawar da ilalu to zai zamo tsarinsa kamar na mala'ika ne. Shi kuma mala'ika yana iya ganin mala'ika. Yauwa, kamar yadda ɗabi'ar yanzu in aka doke ka aka yi maka wani aiki daban a ɓangaren masu jinnu, duk malaman wahabiya wannan da suke zagin iyayenmu ba sa ba a yadda ana ganin manzala ba, suna kaiwa yanzu saboda tsaban neman kuɗi don cire aljani, suna iya haɗuwa da jinnu, suna haɗuwa, suna gani, kuma sun san abin da da ba su sani ba, amma sun ƙi faɗa cewa eh, ashe abin in dai aka bi wannan hanyar za a iya ganin Annabi Muhammadu. Sun sani amma ba su faɗa ba, saboda hasada, saboda wanda suke ganin annabin sun riga sun gan shi, sun san gwadabin da ake sa mutane. Da na ce malamanmu su ne ake kiransu 'yan tsubbu. Ina aka ce ɗan tsubbu, to malamin da ke ba da magani da rubutu da itace da sauransu. Da suka zo sai suka ce ɗibbin nabawi, wai nasu na annabi ne. Wanne ne wanda ya fita daga cikin wannan tsarin? Itace ne da rubutu, su ma itacen ne da rubutu, su ma itacen ne. Sai ya zamo ko da iska ce ta buga ka, to suna da maganin. To ta ina suke da maganin? Sun yadda yanzu research su ya sa sun gane ashe za a iya ganin manzo Allah. Kamar yadda aljini mutum mara lafiya kuna tare da su zai ce maka gashi nan, gashi nan, amma ba ka ganin wanda yake gurin. Sai ce ka kauce a gurin, ga abin na gani yana zuwa. To tun ba sa gani sun zo suna gani, wasu wanda suka yi tafiya akan maganin sun yadda ana ganin abin da babu. To abin nan da ya ɓuya shine jinnu, ana ganinsa. To haka ana ganin manzala sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa gaba ɗaya ana gani. Sai dai gwargwadon irinka ne. Duk masu maganin gargajiya wanda suke maganan sun sa mi ɗibbin nabawi, insha Allah in sun yi musu su yi magana, sai dai mutum bai kai ba, amma in ya kai ya sani, ya sani. Saboda farkon lokacin da na fara rubutun na yi bincike akan wuƙaya da Sarimul Battari da wasu littattafai, sai da na ga kaman zan iya auren aljana ma. Na san wannan. Na yi bincike akan aljani sai da na yi bincike na shekara 4. Na bincike akan me aljani, sai da na san in na ga mahaukaci akan hanya na san jinnin maimun ne suka shafe shi, na san ƙabilan aljanun da suka shafe shi, ƙabilan aljanun ma na sani. To misali, dan zatin Allah, yanzu da suka zo sun san wayannan abubuwa, abinda nake faɗa suna ji, suna gani kuma. In ƙarya ne su ƙaryata su ce kaza kaza ne, ba haka abin yake ba. Saboda haka ashe dole mutum yana da kai dai kawai ka tsaya, yawa ka tsaya, ka tsaya. Duk abin da mutum yake bai sani ba, iyaka an kasalin fi bahasi an shubahin wa ma alimta wa ma ƙarsha za an kasali. In baka sani ba, kai tambaya kawai abin da ya wuce ma, amma ba ka ƙaryata abu dan baka sani ba, hasadan, saboda hasada da hikidu. Allah kiyaye mu. Malami ya ce, fa zan fara magana, wa billahi ta'ala tawfiq. Gamdakatar ya tabbata ga Allah, wa huwa al-hadi bi manihi ila sawa'i dariqi. Ubangiji shine mai shirarwa bi manihi da baiwarsa ila sawa'i dariqi zuwa ga hanya madaidaici. Kala Sha'arani, Imam Sha'arani ya faɗa fil lawaqil anwar al-qudusiyya, cikin wani littafi lawaqil anwar al-qudusiyya fil Uhud al-muhammadiyya. Na farko, fa in akasarta min salati wa taslima alaihi, idan ka yawaita salati wa annabi, fa in akasarta, in ka yawaita min salati, yin salati wa manzo Allah, wa taslimi alaihi, ka yawaita yin taslimi, fa rubbama tasilu ila maqamin mushahadati, zai yiwu, rubbama zai yiwu kai gamdakatar ka sadu da manzon Allah ƙuru-ƙuru. Wahiyar ɗariƙar Shehu Nuruddin Ashanwani, wannan shine matafiya Shehu Nuruddin Ashanwani wa Shehu Ahmad Zawawi da Shehu Ahmad Zawawi wa Shehu Muhammad bin Dawud Al-Manzalani wa jama'at min mashahil asari, da wasu daga cikin shehunan zamanin da yake magana a ciki. Fala yazalu ahaduhum, ɗaya ba zai gushe ba yana salati ala rasulillahi wa yakasiru minha, yana yawaitawa, wa yatahharu min kulli zunubin, ka gani ko ya tsarkaka ba cin haramu, ba ƙarya, ba giba, ba hasada, ba riya, ba ujubu, ba kibru, ba ga sunan dai duk ka kauce masu, hatta ya ce ma bihi ya ƙazatan, za ka gamu da manzan Allah ƙuru-ƙuru fi ayi waƙatin sha, a duk lokacin da kake so. Mahaifin Ibnu Hajar al-Asqalani, mahaifinsa ya kawo a cikin sharhan littafin Hamziya, ya ce idan aka tambayi mahaifinsa wani mas'ala.
In bai sani ba, shi ne shi Ibn Hajar ne ke faɗa, sai ce da'ani hatta as'alu Rasulullah, ku banni zan tambayi manzo Allah, zan tambayi manzo Allah. Mahaifin Ibn al-Hajar al-Asqalani a cikin sharhan Hamziya, da'uni hatta asalu Rasulullah, ku banni zan tambayi manzo Allah. Kuma in ya tambayi manzo Allah, in ya faɗa ce in research ya sake dawowa sai an ga abin ya dace da ainihin hadisin manzo Allah ta wani guri. Kaga kenan abin hakan ne. Wa man lam yahsul lahu hadha al-ijtima'u, duk wanda bai iya ganin manzo Allah ba, fa huwa ila al'ana, zuwa yanzu, lam yakasur min salati ala rasulillahi, bai yawaita salati wa manzo Allah ba ne. Al-iksarul matlub, yin salatin da ake nema kayi, liyasil lahu hadha al-maqami, dan ka samu wannan maqamin ne. Shehu Usman bin Fodiyo yana da shekara 36, yana shekara 36 ya shiga ɗaki ya rufe kansa, ya shiga halawa, yana salati wa manzala. Bai yanke da salatin nan ba, bai yanke salatin nan ba sai da ya ga manzala. Shekara guda yi, wakila ya wuce shekara. Amma da ya fito ya kira ɗansa Muhammad Bello, ya zo ya ce masa ga gurin da raƙumin manzan Allah ya kwanta, a nan manzan Allah ya sauka akan raƙumi kuma na gan shi, ya faɗa shi ne lamma balagtu. Kuma Abubakar Mahmud Gumi shi ya sa stamping ya buga, ya sa lamma balagtu, shi ya san, shi ya stamping ya tabbatar da cewa littafin gaskiya ne. Kuma ya ga maza Allah kuru-kuru, kuma a nan Najeriya ne, ba wani guri ya shiga halwan ba, a Najeriya ne. Saboda haka raina hankalin mutane ne, ana cewa ba zai yiwu ba, amma da yawa shi yasa wani lokaci Abul Fatih ba ya cire musu hula, kuma gaskiya ne, saboda suna ƙaryata abin da ba su sani ba. Kuma ƙaryata abin da ba a sani ba cin amana ne na ilimi, domin Ubangiji ya ce wala takfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Na'am. Wa barani Shehu Ahmad Zawawi, Shehu Ahmad Zawawi ya ce annahu lamma lam yahsil lahu al-ijtima'u bin nabi, lokacin da bai iya ganin manzo Allah ya kazatan a fili ba, wa zaba ala salati ala nabi sanatan kamila, sai ya tsaya ya hana kansa komai, ya lizimci salati wa manzo Allah, yusalli alaihi kullu yawmin 50,000 marra, 50,000 yake kullum yake salati wa manzo Allah. Eh, sai dai ga manzo Allah. Wa kadhalika ahbarani Shehu Nuruddin Ashanwani, shi ma ya ce annahu wazaba ala salati ala nabi kaza wa kaza, na zauna na lizimci yin salati wa manzo Allah, yusalli kulli yawmin salasina al salatan, yana salati 30,000. Kala sai ce samitu sayyidi Ali al-Khawas, shehinsa Shehu Ali al-Khawas rahimahullahu ta'ala ya qulu la yakmulu al-abdu fi maqam al-irfan, mutum baya cika a makami na sanin Allah hatta ya sira ya tamiya bi rasulullahi ya qazatan wa mushafatan, sai ya zamo yana ganin manzo Allah ya qazatan wa mushafatan.
Wa mimma yarahu ya qazatan min salafi, daga cikin wanda suka ga manzo Allah kuru-kuru, Abu Madayin al-Gaus, shine al-Maghribi, Abu Madayin al-Gaus, Shehu Jama'ati, wa Shehu Abdurrahim al-Qannawi ya ga manzo Allah, wa Shehu Musa Zawawi ya ga manzo Allah, wa Shehu Abu Hassan Shazili ya ga manzo Allah, wa Shehu Abu al-Abbas al-Mursi ya ga manzo Allah, wa Shehu Abu Sa'ud bin Abi Ashaira, Abul Ashaira ya ga manzo Allah, wa Shehu Ibrahim Matbuli ya ga manzo Allah, wa Shehu Jalaluddin Suyudi ya ga manzo Allah. Har ma wa kana ya kula yana cewa ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na ga manzo Allah wacce matu biya qazatan nifan wa 70 maratan, na ga manzon Allah so 70 da. Wannan baitin na ji wani baiti a bakin Shehu Malam Lawan ina karatu, shi ya fara kamun baitin da wasafa Suyudi inda ƙahira biyadihi yadin nabi tahira, a bakin Shehu Malam Lawan ya ga mun Suyudi sun yi musafaha da manzon Allah a Alƙahira. Wasafaha Suyudi inda ƙahira biyadihi yadin nabi tahira. Wai nan duk malaman nan maƙaryata ne, sai yanzu malaman Wahabiyawa sufaha'ul ahlami su ne wanda suka dawo ba a ganin annabi, ba ya da ana ganin annabi. Wannan ba cin amanan ilimi ba ne? Kamata yi in abu ne na ɓangaren mas'ala sai ka ce to wasu sun ce ana gani, wasu sun ce ba a gani. Ina ganin da ya fi ka sa mutane a mizani, wanda suka ce ana gani gasu gasu, wanda suka ce ba a gani sai a ce su wane da wane da wane, saboda ba su gani ba, tunda ba su gani ba, ba su yadda ana gani ba. Amma wanda ya ganin ka ƙaryata, kuma kai ba kai ka ganin ba, me amana a cikin ilimi? Ni na ce na gani, ka ce abin ba ka yadda na gani ba, kai ka nuna mun ko Allah. Shi Allah yana da wani hajabi ne wanda dole sai abin ɗayanka sai a nuna maka ga kuna musu da uwar kai ka haifi ɗan, yana ce maka kai ɗayan ya ce kullum na kalle shi ina kallon wane ne, kai kuma ka ce a kai kuma wane kake gani, kuma a ido ɗaya, kuma ba wanda ya canza akan abin wani ya ta da. To wannan in ka lura kaga akwai iskanci. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wa ma sayyidi Ibrahim al-Matbuli, sayyidi Ibrahim al-Matbuli fala yusa ijma'uhu bihi, ba iya iyakan cewa ganinsa da manzo Allah, li'annahu yajma'u bihi fi ahwalihi kullaha, duk lamarinsa yana ganin annabi a ciki. Na ziyarci Ibrahim al-Matbuli, na ziyarci da Suƙi, duk na ziyarce su a nan Alƙahira. Na je musamman, na je na ziyarce su saboda dukkansu dai alhamdulillahi, da siyunin da kowa dukka an je an ziyarce su, saboda mu muna girmama abin da ya gi girman annabi. Duk wanda Allah ya nuna masa manzala, to mu muna ganin girman shi, muna ganin girmansa. Ko a mafarki ne mutum yana ganin manzala, muna ganin girmansa, ba wanda ya gan shi a fili ba. Allah ya ƙara mana son manzala. Laisa li shehun ila rasulullah, yana cewa Ibrahim al-Matbuli ba ni da wani shehi sai manzala. Abu al-Abbas al-Mursi na ziyarce shi, shi ma yana cewa law tajaba anni rasulullahi sa'atan, da zan daina ganin manzala. Wani ruwaya ma yana cewa tsarafatu ainin, ba Da kiftawan ido ma adattu nafsi min almuslimina, ba zan kidan ya kana na daga cikin musulmai ba, saboda yawan ganin manzo Allah. Eh, Shehu Ibrahim kuwa ya faɗa, dama kujera ce in aka kaita to gata nan gata nan. Eh, duk lokacin da aka zo kan kujeran to ganin manzala shine komi naka. Eh, komi naka manzala ne. Zaka ga idan ka daga kafa, duk wanda ya daga kafa, duk wanda annabi ya daga kafa nan yake sawa. Eh, saboda bin manzan Allah, mutaba'a na cika na bin manzan Allah, haka ake yi. Mazaje suna da wannan kujerun, amma wanda ba su kai ba, ba su da shi. Wa qala fi mawdin akhara wa kana warad shaykh wurid shaykh wuridin Sheikh Ahmad Zawawi, wuridin da yake Ahmad Zawawi 40 alfa salatan, yana yin wuridi 40,000 ne. Wa qala li marratan, wata rana ya ce mu dariqana da hanyar mu anna kasira min salati ala rasulillahi, mu yawata yin salati wa manzo Allah, hatta ya sira ya jalisna ya kazatan, har sai ya zamo yana zama da mu ƙuru-ƙuru. Wannan sahibahu mislu sahabati, mu zauna da shi irin yadda sahabai suka zauna da shi. Wa nas'alu an umuri dinana, mu tambaye shi al'amarin addininmu. Wa an hadisi, kai muna tambayansa akan hadisi allati ba'afa hufaz, wanda hafizai suka ce hadisin ra'ifi ne. Wana amalu bi qauli sallallahu alaihi wasallam, mu yi aiki da faɗin manzo Allah fiha cikin hadisin. Wa mata lam yaqala na zalika, duk lokacin da wannan bai afko gare mu ba, falasna min al-mukassirin li salati alaihi, ban mu zamo masu yawan salati wa manzo Allah ba. Fi faqala fi hudubatil kitabi, ya faɗa cikin hudubar littafinsa. Wannan Ibn Hajar Asqalani, akwai Tarihul Kabir na Imam Suyuti, yanzu haka ne Tarihul Kabir. Da daddare a gaban manzo Allah 06 ne ya rubuta littafin. Ba wuta ne yake haskawa ba, a fi layalil muqamira, da hasken wata yake rubuta littafin, kuma a gaban manzo Allah. Sunan littafin Tarihul Kabiri, 06 ne nawa, domin na sayi shi a Madina, na saya a gurin da aka rubuta shi a gaban manzala, ba wai a kunna wuta a rubuta ba. To, abin da yake faruwa, Ibn Hajar akwai mas'ala, eh, akwai na Ibn Hajar din misali, akwai na Imam Suyuti ya ga manzala ko an kama wani malami ne. Shehu Ibrahim ya kawo shi a cikin Sharh Murhafatul Qudda, littafin da wansa ya rubuta. Ya ce an zo wajen Imam Suyuti an tambaye shi akwai almajirinsa da aka kama aka kulle.
Sai aka ce ya je yi magana, in ya yi magana za a fitar da shi. Sai ce shi alkawarinsa ba zai je wajen sarakuna ba, la yukhaliduhum, ba zai je wajen masu mulki ba. Yace in ya je zai daina ganin annabi. Saboda haka mu'amalarsa a yanzu yana rubutun hadisi ne, yana tambayan manzala, yana ganin manzala, ya Rasulullahi, kai kace kaza? Ya ce ya Rasulullahi, kai kace kaza? Duk abin da yake son ya tambaye shi yana tambayansa. Manzala yana ce masa eh, wanda bai fada ba ya cire. Sai ce wannan dalilin ya hana shi muhalada da shugabanni, yana fitar da hadisin annabi abin da manzala ya faɗa ya tabbatar. To wata rana Jafaru Annameri, shugaban Sudan, ya gamu da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a aikin haji. Sai ya gayyaci Shehu Ibrahim ya zo garinsa, ya ce akwai 'yan ɗariƙa a garinsa masu yawa. Shehu Ibrahim ya ce in ya dawo gida insha Allah zai zo. Sai Shehu Ibrahim kuwa ya tafi Sudan a zamanin Jafaru Annameri. Farko shi ya fara yin tambaya wa Shehu Ibrahim. Ya ce, Shehu Ibrahim, na ji babanka zahidi ne, wari'i ne, wari'u ya fi zahidu, kuma yana da ilimi, amma na ga yana muhalada da masu mulki. Is it? Ya ce, na ga babanka ga zuhudunsa, ga war'insa, amma ga abin da yake yi misali. Sai ce, na bincika a cikin littafi na ga Imamu Suyuti, shi kuma a bincikensa baya muhalada da masu mulki, baya muhalada da masu mulki, saboda in yayi zai daina ganin manzo Allah. To amma kai na ga Faisal abokinka ne, Jamaluddin Abdulnasir abokinka ne, ya dinga lissafa masa sarakunan duniya. Sai Shehu Ibrahim ya amsa masa ya ce haka, ya ce abin da kake tambaya na babana, ya ce Abdullahi Inyas habasa wara'u, tsantseni ne ya tsare shi, wa talakan ilimi, ni ilimi ya sake ni. Sai ce to ɓangaren mai masu kaman su Suyuɗi fa, sai ce ba wannan alƙawarin tsakanina da Allah, shi irin alƙawarin su kenan, in yayi mu'amala da masu mulki ba zai kai ba, amma ni zan yi mu'amala a zauna lafiya. Wannan tambaya uku kusan Jafar Annameri ya masa. To irin wayannan abubuwan kowa da irin gidansa, ba duk kowane annabi ba ne ya zo da sharaɗi ɗaya, in dai banda kalmar tauhidi, shari'an daban-daban. To haka nan a cikin mutanen ma waliyan su ma ba irin abu ɗaya suka zo da shi ba, bayan kalmar ashhadu an la ilaha illallah kowanne akwai bambancin abubuwan da ake bashi. Wannan yana da kyau ya zamo mutane suna sane da irin wannan, dan zai taimaki gauga wawaye su daina kutsawa su dinga amsa abin da suka ga dama.
Kawai daga mutum ya bushi iska, malami ne na me sunansa na waya. Malami a waya, haka kawai sai ka ji mutum ya kafirta, ya ƙaryata, ya yi. In ka gansu abin tausayi, wallahi abin tausayi. Shi in mutum ba malami ba ne, ana ganewa daga lajensa, saboda ko kuskure ya tafi, to za ka ga akan kuskuren, in malaminsa ya yi kuskure ne, to shi kansa a kuskuren yake tafiya. Sai ka rasa, sai ka gane kawai a kukuturu ne. Yawa, Allah ya kiyaye mu. Na'am. Fawa ai a rasul annabi sallallahu alaihi wasallama, shi manzo Allah shine Shehu haqiqi lana, shine shehi na haqiqan mu. Biwasatil ashahi dariq. Amma ai duk wani shehin dariƙa ga baki ɗaya shehin su na haƙiƙa shine manzo Allah. Ai kaga an ce wani ya karɓa wajen wani, wani yana koma wajen manzo Allah ne. Daga wajen manzo Allah kuma shi kuma zaka ga ya karɓa wajen Jibrilu ne, shi kuma Jibrilu ya karɓa wajen Rabbul Izzati. Duk abun ya udu ila falle ɗaya, haka abubuwan su yi. Au bila wasidatin, ko da ba wasida, mislu man sara min al-awliya'i, kamar wanda ya gamu, wanda ya tafi daga cikin waliyai, ya ci tamau bi sallallahu alaihi wasallam fi qazati, yana gamawa da manzo Allah cikin yaqza. Wa qad adrakna bihamdillahi jama'atan, mun riski jama'a min ahli hazal maqami, wanda suke wannan maqami, ka Sayyidi Ali al-Hawas, kamar Sayyidi Ali al-Khawasi, Sayyidi Muhammad al-Adal, Jalaluddin Suyuti wa adarabihim, da wasu kamanninsu, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Allah ya yi musu rahama, ya yarda da su baki ɗaya, da mu da su. Za mu tsaya a nan, insha Allah. Amma za a akwai abubuwa da yawa, insha Allah. Insha Allah. Allah taimake mu, Allah taimake mu, Allah taimake mu. Wai za lan tara hilala fasallim li unasin ra'uhu bil absari. Idan baka ga wata ba, in baka ga wata ba, ka miƙa wuya da wanda suka gani. Yawa. Wai za lam tara hilala fasallim. In baka ga wata ba, domin ga ganin wata a gabanka ake nuna wata, ga wata a ce maka gashi gashi, a ce sun koyar da kanka, koma kan ɗakin nan, koma kan bishiyan nan, kalle sama.
Sai ka daɗe.
Wani tun da Allah ya yi shi bai taɓa ganin wata ba. Tun da Allah ya yi shi bai taɓa ganin wata ba, sai bayan ya fito ya yi girma tukuna, amma ranan gani bai taɓa gani ba, kuma ba zai gani ba. Kuma wanda ya ganin ƙarya ne, to haka ake ta fama da wayannan 'yan daudin malaman. Sai ta ƙaryata mutane haka kawai saboda son zuciya. Allah ya kiyaye mu.
Saka da alheri.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا هاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في لمكايا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.